Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Gwamnatin Nijar ta ƙara mafi ƙarancin albashi zuwa sefa 42,000. A cikin taron Majalisar Ministocin da aka gudanar ranar Laraba 22 ga watan Oktoban shekara ta 2025, gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta amince da ƙarin mafi ƙarancin albashi na ma'aikata daga sefa 30,040 zuwa sefa 42,000. Taron ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya jagoranci nazari da amincewa da wannan muhimmin mataki a matsayin wani ɓangare na inganta rayuwar ma'aikata da kuma sauƙaƙe musu matsin tattalin arziki da ake fuskanta a ƙasar. Wannan mataki na daga cikin sauye-sauyen da gwamnatin soji ke aiwatarwa domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa da kuma ƙarfafa jin daɗin al'umma, musamman ma'aikata masu ƙarancin albashi. Ƙarin albashin zai fara aiki nan gaba kaɗan bayan kammala wasu shirye-shiryen aiwatarwa tare da haɗin gwiwar hukumomin ma'aikata da ƙungiyoyin ƙwadago.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.